Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na labaran ƙirƙira wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Kuskure Ɗaya Tak, wadda Asma'u Muhammad Inuwa wato Husna ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda take cewa a gabansa na durƙusa na shiga rarrashinsa, da ƙyar ya amince zai shige ɗakin. Zato na ɗakin Sauda zai shiga, sai na ga ya nufi ɗakina. Dama an ce mutuwar wani tashin wani. Na so a ce na bayyana muku irin farin cikin da na shiga a wannan rana, amma kash, sirrinmu ne ni da yayana. Abin da na sani kawai shine wannan rana ta kasance babba a gare ni, wadda har abada ba zan taɓa mantawa da ita ba. A sanadiyyarta yayana ya fara sona. Irin ƙaunar da yake nuna mini yasa nake ji duk duniyar nan babu wacce ta kai ni dace da mijin ƙwarai. To a nan muka tsaya, yanzu mu ci gaba. Bayan shekaru 4 da aurenmu, Allah ya bani ciki, kuma har wannan lokacin ba mu daidaita da babana ba. Amma a yanzu ya bar su Umma, ya Abdul da Adda Aisha suna zuwa wajena saɓanin da. Ganin ya fara saukowa ya sa na ƙara duƙufa da addu'a. Allah ya sa ya ida saukowa ya yafe min. Tun daga haihuwar baba babba shi kenan kuma haihuwa ta buɗe min. Sai da na yi huɗu daf da daf kuma duka maza. Lokaci ƙanƙani kamannin Walida ya fara sauyawa daga na baban Amira zuwa wani kamannin na daban. Amma duk da hakan, idan ka san baban Amira kana ganinta, ka san cewa ita ɗin jininsa ne. Sannu a hankali na fara jin tsanar da nake mata yana raguwa. Cikin ikon Allah ma sai wayar gari na yi na ji na kamu da tsananin son 'yar tawa. Wannan karan ma cikin sauƙi na haihuwata, na haifo yaro na mai kama da ya Munir sak. Ba laifi, an yi shagali a sunan, yaro ya ci sunan Baba Ƙarami. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, abubuwa da dama sun faru ciki har da rashin lafiyar mahaifina da na yi. Allah ya so ni da rahama, kafin rasuwar shi sai da ya furta cewa ya yafe min, hasali ma har zaman jinyansa na ya asibiti kuma da kanshi ya buƙaci hakan. Da taimakon Allah da taimakon ya Munir na kawo duk wani matsayi da nake kai a yanzu. Shi ya yi tsayin daka wajen ganin na koma makaranta. Shi ne ya ƙarfafa mini gwiwa a harkar kasuwanci da kuma duk rubuce-rubucen da nake yi. Idan na ce ba zan iya ba a kullum, amsar shi ita ce za ki iya. Na yi fama da cutar damuwa shekaru 2 zuwa 4 da suka gabata, lamarin da ya so ya yi kusan haukata ni. Amma da taimakon Allah da taimakon ya Munir na yi galaba akan wannan cuta. Haka ya Abdul ma ya ba da gudunmawarsa sosai a gare ni. Ya Munir ya riƙe ‘yata tamkar shi ya haifa. Wallahi gatan da yake nuna mata ba wanda yake ma rabin wannan cikin sauran yaransa. Walida ba ta tashi sanin wane ne mahaifinta ba har sai bayan da ta kammala karatunta na sakandare. Shi ma ni ce na yi ra'ayin sanar da ita ba don ya Munir ya so ba. Walida ta taso nutsatsiyar yarinya wacce kowa ke sha'awarta. A kullum nakan gargaɗe ta da tsare mutuncin kanta don gudun afkawa cikin kogin da na sani da kuma ramin halaka da tozarci. Illolin zina yawa ne da su, ni ganau ce ba jiyau ba. Ban san Walida ta shiga gararin rayuwa irin yadda na yi a baya, shi ya sa ba na gajiyawa wajen yi mata tunatarwa kan tsare mutuncinta. Akwai lokacin da ta ce da ni, "Me yasa kullum kike min wannan gargaɗin ne Ammi? Ko dai kina zargina ne?" Ko kaɗan ba haka ba ne innata. Ina yawan gargaɗinki ne domin ki daɗa sanin darajar mutuncinki, don kuwa shi ne ‘yancinki. Yayin da kika sallama shi da arha ga wani ba mijin aurenki ba, to ki tabbatar kin sai ma kanki rayuwar tozarci da ƙasƙanci, kuma kin riƙa da na sanin hakan kenan har ƙarshen rayuwarki. Na ba ta amsa. Yanzu da Walida ta kai munzalin cikakkiyar budurwa, sai na ƙara fahimta irin ɗacin da mahaifana suka ji. Ya Rabbi, ba don ni ba, ka tsare mana mutuncin 'ya'ya da sauran 'ya'yan al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana hanyar gudanar da tarbiyyarsu. Na san wasu daga cikinku za su so jin labarin su uncle da sauransu.
Kwanakin baya can baban Walida ya shigo da wata jarida ta Hausa da hoton Uncle a jiki. Duk da tsawon shekarun da na ɗauka ban sanya shi a idanuna ba, hakan bai sa na gaza gane shi ba. Kama shi aka yi da laifin yi wa wata 'yar shekara 7 fyaɗe, inda su kuma mutanen unguwar suka ɗauki doka a hannunsu suka aika shi lahira nan take. Jamila da baban Amira kuwa ban sake jin labarinsu ba har izuwa wannan lokaci da nake ba da wannan labari. Kuma fatana shine Ubangiji ya ƙara nisanta fuskokinmu. To jama'a, wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata, da fatan hakan zai zama izina ga 'yan mata da kuma sauran iyaye da ke sakaci game da tarbiyyar yaransu. Sannan ina fata wannan ya kawo ƙarshen ƙaryayyaki da wasu gidajen labarai ke yaɗawa game da tarihina. Taku a har kullum, Lababatu Musa, Mrs. Munir, wacce kuka fi sani da Gimbiya ta Baban Walida. Jin furucinta na ƙarshe ya sa gaba ɗaya ɗakin taron aka saka shewa, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Ƙarshe kenan. Tammat bihamdillah. Marubuciyar ta ce ba ta yarda a juya mata labari ko a yi amfani da shi ta wata sigar ba, ba tare da izininta ba. Misali, cire sunan marubuciyar labarin ko publishing da dai sauransu, a kiyaye. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi insha Allahu. A shiri na gaba za mu zo muku da wani sabon littafi mai ilmantarwa, nishaɗantarwa. Kar ku manta, ku yi subscribing One Arewa TV, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhaji, ya na ga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kada ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai fike ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma, kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
Da zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
Bara kuma?
Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.